Sunana Maryam Muhammad, wadda aka fi sani da Maryam 'Yar Gata. Yadda kuke gani nan, muna hanyar Rigar Shehu da ke kan hanyar Ɗan Guguwa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Mun zo duba aikin da ɗan majalisar tarayya da ke wakiltan ƙananan hukumomi Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado a majalisar tarayyar Najeriya. Za mu ji daga bakin al'ummar wannan yankin game da aikin da yake na titi akan wannan hanya. Ko za mu iya sanin sunanka?
Ni sunana Kabiru Umar Abdullahi.
Ga ayyukan hanya nan yana wakana, ko za ka iya gaya mana wane ne ya ɗau nauyin wannan hanya?
Eh to, shi wannan aiki da ake yi daga kan kwanar Kwakwaci zuwa garin Ɗan Guguwa, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa shi ne yake ɗaukar nauyin wannan aiki.
Ya ne, to menene fatanka ga wanda ya ɗau wannan hanya? Me fatanka a gare shi?
Fatana na alkhairi a gare shi shine Allah ya biya masa dukkan bukatunsa, Allah kuma ya raba shi da duniya lafiya.
To mun gode sosai sosai.
Ni dai sunana Ado Abiola daga waɗin Ɗan Guguwa.
Masha Allah, ko za mu iya sanin na ina muke?
Nan muna cikin Ɗan Guguwa.
Ga hanya nan mun samu ana ta faman wani, ko za ka mana bayani dangane da jin daɗin ku?
Gaskiya daɗin mu zuciyarmu dai a gaskiya mu muna tunanin kamar yau Jobe ya gama biya 'yan Ɗan Guguwar Saudiya ne gaba ɗayan mu akan wannan aikin da yake mana.
Ana ta ji ana raɗe raɗi kan cewa an jefe shi da sauransu, ana ba masu, to me gaskiyan wannan al'amarin?
Gaskiya wannan bayani ne na 'yan yarfe waɗanda su ba sa son ci gaban Ɗan Guguwa. Dan duk mai son ci gaban Ɗan Guguwa, mu muna tare da Jobe 100%.
Ce fatanka a gare shi?
In Allah ya sa da wannan kujera da yake nema, mu burin mu ta zama ta gado a game da shi. In Allah ya sa da wani ma nasa idan ya ɗaga ya nuna mana, mu 'yan Ɗan Guguwa za mu yi shi.
Mun ji an ce al'ummar yankin ma kaman ba sa ƙaunansa, ko me zaka iya cewa akan haka?
A gaskiya waɗin Ɗan Guguwa da Dawakin Tofa gaba ɗaya da Rimin Gado a ce ba a ƙaunar Jobe, gaskiya wannan magana ce ta hefcin gizo. Ɗan Guguwa da Dawakin Tofa da Rimin Gado suna tare da Jobe 100%.
Ko za ka iya mana bayani akan ƙalubalen da kuka fuskanta kafin wannan aikin?
Gaskiya zan iya bayani sosai ma kuwa. A mazaunina na wanda yake a taƙaice na kai shekara wajen 20 ina yin zaɓe, amma ba mu taɓa ganin ci gaba ba face wannan kara. Kuma wannan mai aiki Allah ya saka masa da alheri, mai unguwa yana ƙara masa godiya akan godiya, kuma mu har abadan abadiyan muna tare da mai mana wannan aiki saboda mun san mai ƙaunar mu ne, mai ƙaunar ƙasar mu ne ta Ɗan Guguwa, kuma mai kihin mu ne.
Ya saƙonka da aka gabatar mana wanda na jin daɗin ka dangane da wannan hanya, wani saƙo kake da shi a gare fatan alkhairi a gare?
Ni tsakanina da Jobe, tsakanina da Allah, sai dai in masa godiya, Allah ya raba shi da duniya lafiya, kuma dukkanin abin da yake so na alheri Allah ya bashi, Allah ya bamu.
Eh, muna garin hanyar Ɗan Guguwa, Dawakin Tofa.
To ga hanya nan masha Allahu ana ta kan yi, ko zan iya sanin waye ɗauki nauyin aikin?
Eh to, ita rayuwar duniya komai Hausa sukan cewa lokaci ne. Amma game da yan zamantakewar rayuwar hanyar nan, gaskiya na manta wani yake ɗaukar ɗawainiyar hanyar nan.
Gaskiya ne. To amma abin da nake so ka gane shine, shi wanda ya ɗauki nauyin hanyar, kamar ana ta raɗe raɗin hanyar da ya yi ya zo ma an jefe shi da sauransu, ana ba ma yi ba ma yi, shin wai wannan maganan gaskiya ne?
Eh, ita rayuwar duniya ka san dukkanin abin da zaka na alkhairi sai ka samu mikiya. Kuma dukkanin abin da zaka na alkhairi dole ka samu wasu sun yabe ka, wasu za su zage ka. Amma ita rayuwar duniya mu mun yi farin ciki 100% game da wannan hanyar, saboda mun ji daɗi goyon baya 100% game da wannan hanya, ba abin da za mu ce dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci.
Amin ya Allah. Idan dai na fahimci ka dai kana so ka nuna min hanya dai alhamdulillah kuna maraba da shi kuma babu wani abin da ke tafiya.
Eh to, game da hanyar nan ba abin da za mu ce dai mu ce Allah ya ƙara annabi daraja, shi kuma abin da yake nema Ubangiji Allah ya bashi.
Ko za mu iya sanin na ina muke?
Nan muna garin Rigasho a mazaɓar Ɗan Guguwa.
Gaskiya ne. To ga aikin hanya nan mun samu ana ta kan yi, ko za mu iya sanin waye ɗauki nauyin aikin?
Mai girma da ta Tijjani Jobe shi ne ɗauki nauyin hanya Ɗan Guguwa daga nan har zuwa garin cikin Ɗan Guguwa, tun daga bakin Kwakwaci har Ɗan Guguwa, cikin garin Ɗan Guguwa.
Za mu iya sanin nan a ina muke?
Eh to, kan hanya ta da tashi daga Kwakwaci zuwa Ɗan Guguwa.
Gaskiya ne. Ga hanya nan mun ga ana ta gabatar da shi, me za ka iya cewa akai?
Alhamdulillah, sai dai mutumin da ya kawo mana wannan aiki a Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
To alhamdulillah, gaskiya muna cikin wani yanayi tunda a lokacin da damuna kin ga muka to wani lokacin muna tafiya mukan faɗuwa kan hanya haka. To amma yanzu alhamdulillah, tun daga hanya ta zo mana, muna sa ran da Allah ya taimake mu an gabatar mana ita. To alhamdulillah, sai mu ta addu'a Allah ya saka musu da alkhairi wanda suka kawo mana wannan aiki.
Ta ji ana tare da shi wanda yake da hannu a wannan aikin akan an jefe shi an masa, to ya gaskiyar magana yake?
To ni gaskiya ban ji labarin haka ba, ni ba ni da masaniyar haka gaskiya, sai dai mu dai addu'a da zamu kawai Allah ya saka masa da alkhairi. Duk kuma masu faɗin hakan za mu iya cewa Allah ya gane da su in za su gane, in kuma ba za su gane ba to Allah ya hire su.
Ni ɗan ɗan guguwa ne, haifaffen ɗan guguwa. Kuma sannan a yanzu muna kan hanya wacce ta taso daga ɗan guguwa zuwa gareji, ma'ana nan kan kwanar Kwakwaci.
To ga hanya nan mun tarar da shi ana ta kan faman gyara da sauransu, me zaka iya cewa akai?
Yau mu dai gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna farin ciki da wannan aiki, domin kuwa muna fuskantar ƙalubale dama a wannan hanya dangane da yanayi na rashin hanya. Idan damuna ta yi haka muna samun ƙalubale na kwanciyar ruwa da kuma caɓi haka akan hanya, tare da ramuka waɗanda kana tafiya kai kanka kana shan wahala, wanda ka ɗauko yana shan wahala, shi kanshi abin hawa yana shan wahala.
Gaskiya ne. To waye yake yin hanyar?
Eh, gaskiya mu dai a inda muke ji ana cewa Jobe ne yake yi, kuma don haka muna godiya, muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara masa matsayi, sannan kuma muna godiya, muna godiya sosai kam.
Amin ya Allah.
To masu kallo da saurare, ga mu a nan karamar hukumar Rimin Gado nan Gulu. Da farko dai za mu so mu san sunanka.
Ni sunana Abdullahi Lawan.
To nan a ina muke?
Nan muna Rimin Gado ne, ƙaramar hukumar Rimin Gado, kan hanyar da ta tafi Gulu.
Gashi ana hanya, za mu so mu san wa yake muku hanyar nan.
Eh, hanya Tijjani Abdulkadir Jobe ne yake yi.
To kafin a yi hanyar nan, wanne ƙalubale kuke fuskanta?
Gaskiya ne muna fuskantar ƙalubale da dama, saboda mu ma'abotan noma ne a lungunan mu. Ana shiga da mu, bayan Allah na shiga da motoci. A yanzu maganar da ake ma akwai mota ta faɗi akan hanyar nan yanzu yanzu, ba ma sai an kai ta da nisa ba, a yanzu ma mota ta faɗi da kaya. To kuma an zo an kawo mana tallafi, kin ga ai mu bara mu ce ba ma so ba. Dole ne muna yin murna da farin ciki bisa wannan ɗauki da Allah ya sa Tijjani Abdulkadir Jobe ya kawo mana.
To mun ji raɗe-raɗin cewa da aka zo yi muku aiki wai an jefe shi an masa ihu.
Gaskiya ƙarya ne, ba a yi ba, saboda a lokacin da Tijjani izo garin nan, dan ina kyauta zaton ma sai kusan yanzu ya zo gurin nan. Ko da izo daga junction ɗin da zaki shigo nan zuwa nan gurin zuwa abin da ya kai masallacin Idi a cike ike da ɗan adam da motoci. Dole sai ta baya ibi ije shigo ya bullo masallacin Idi ya sauka a ƙasa ya tako ita nan ya zo ya hau motar aiki a nan gurin yayi wa mutane jawabi, kuma jama'a suka gamsu suka yadda da cewar za a yi musu aiki. Muka yi godiya, muka yi fatan alkhairi.
To wannan hanya dai ga dukkanin jama'a abinda suka fahimta, Tijjani Jobe shi yake yin wannan hanya. Saboda ya zo ya tabbatar mana ma da cewa shi yake aikin hanyar nan. Mun zo mun zauna da shi, ya yi mana bayanin dukkanin irin abubuwan da yake buri na aikin hanyar nan, ya tabbatar mana da cewa sai ya gama mana wannan hanya da kana hau Gulu insha Allah.
Ƙaramar hukumar Rimin Gado muke a Bulbula, kuma a hanyar Gulu, ƙaramar hukumar Rimin Gado. A taƙaice kin ga
Gashi to ana muku hanya.
Eh, gashi wannan hanya ita ce da take hanyar Gulu wacce motoci da babura suke faɗuwa a nan gurin. Kin ga ma dai a taƙaice ma gahi da idanuwanku kuna gani inda mota ta faɗi, ana ta mana kishi, ana nuna mana, ana cewa an hana, an hana. Mu dai mun san me yin aikin nan. Fatan da muke, kina gani dai da kanku ko kuna gani dai gashi.
To
me yin wannan aiki muna masa fatan alheri, muna masa fatan duk inda ma ya tafi a jam'iyyar nan ko barin ta, in Allah da jama'a zai tafi. Su wayancan da suke cewa sun hana, in Allah da buƙatar su ba ta kai musu ba da ikon Allah. Saboda mu wanda ya fito da mu daga nan hanya har gobe shi muke yi, kuma shi za mu yi, saboda ban a sami wanda wani dan siyasa wanda ya fi ba wanda zai gyara mana hanya, mu shi ne namu tsakani da Allah.
Akan wannan hanya ka dinga ɗan saboda zan dinga maka. Da farko za mu so mu san sunanka.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Umar Mai Rimin Gado, sai da kwatar Tijjani Abdulkadir Jobe, dan gwagwarmaya daga jam'iyyar APC.
To gashi ana muku hanya, za mu so mu san wa yake muku hanya.
Wannan hanya da kuke gani mai albarka, sama da shekara 60 da wani abu muna buƙatar wannan hanya ta fito, sai wannan karan Allah ya fito mana da ita. Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe shi ne ya kawo mana wannan aiki mai albarka. Gashi kuma ana yi ba aiki ba daga kafa, ana yi ko da yaushe, ba dare ba rana. Hanya normal daga nan har Gulu, insha Allah wannan titi sai mun taka kwaltar nan, sai mun gara kwandala.